Wannan shine Colonel Ibe, wato shugaban jagoran Troisième Bataillon, wanda yake kula da yankin nan na bakin iyaka a Troisième Bataillon a garin Tera. Nan lokacin da yake shirya tawagar shi ta matasa lokacin da za su yi tahiya ta musamman domin kai wasu ayyuka ko kuma domin daƙile da shiga dazuzzuka domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya a bakin iyakar Nijar. A cikin jawaban nashi ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda suke cike da farin ciki wanda ya kamata mu kalla domin mu ƙaru. A cikin jawaban nashi akwai hikima ƙwarai da gaske wanda ya sanya lokacin da yake ma matasa wanda suke ƙarƙashin shi, wato sojoji wanda yake kula da su ko wanda suke ƙarƙashin tawagar shi. A cikin jawaban nashi ya bayyana wasu abubuwa masu muhimmanci, inda ya bayyana yadda ake jawabai cikin hikima da wato da izza. Haka zalika a cikin jawaban nashi ya bayyana wasu muhimman abubuwa kamar yadda ake jan hankali a sanya ma matasa, a tada musu wato tsiga jiki, ya zamanto a shirye suke su ba da ransu ko kuma su ba da duk wani abu da suke da shi ba don komai ba domin kare ƙasa da tabbatar da iko da 'yanci na ƙasa. Ba ja baya ba gudu, kuma shiri da muke da shi shine babban abu wanda zai ba mu ƙarfin gwiwa, mu zamanto cikin hikima da kuma tsayawa bisa diga-diganmu ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba, kada wani abu ya sare mana gwiwa ko kuma ya sanya mu juya baya. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan shiri da muka ɗauka, daga nan za mu tafi, za mu je mu cakuɗu da wata tawaga, inda daga nan kuma za mu nuna ƙwanji, wato za a yi ta sarawa inda ba gaɓa ma. Babu saurarawa ko kuma tausayi ko lamunce ma wani mara jin magana, wato wani tantiri ko kuma wani wanda bai kamata a ɗaga mashi ƙafa ko a sassauta mashi ba. Ga wanda ba su fahimci wasu abubuwa wanda suke wakana a cikin aikin sojoji ba, akwai wasu aiki da ake cewa aikin haɗin gwiwa, wato shugaban wata tawaga su haɗa ƙarfi da shugaban wata tawaga su tahi su yi wani aiki na kai da kai ko aikin haɗin gwiwa, duk da kasantuwar duk suna aiki ne a ƙasa, amma akwai ko wata tawaga shugaban da yake jagorantar ta, wanda shi yake da alhakin kai ta da kuma dawo da ita da kuma sarrafa ta ma gabaki ɗaya akan inda ya kamata ta yi aiki a wuraren da aka shata mishi akan cewa ta ringa kula da wannan wurin. Idan buƙata ta tashi, ana iya haɗa tawaga biyu zuwa uku su shiga wasu wurare domin su je a yi yaƙin wani abu, wato ko kuma a je a magance wata matsala, musamman ma idan ana zargi akwai wata ɓaraka da take ƙoƙarin kunno kai. To ana makamancin wannan. To irin haka ne ya tashi nan lokacin da ya shirya tawagar tashi ne ke gabatar musu da jawabi cikin hikima da salo, wato da kuma yanda za a gudanar da aikin. Ba ja, wato ba gudu ba ja da baya, nasara kawai muke buƙata, kuma shine abin da muke so. Mun yarda da ku cewa ku mazaje ne kuma za ku iya. Wannan shine dalilin da ya sanya muka ɗora yardanmu da amincewar mu kacokam a ƙarƙashin wuyanku, kuma mun tabbatar ba za ku ba mu kunya ba. Abin da muka yarda da shi a kan ku yana da matuƙar yawa, kuma muna da tabbat yarda da hikima da yaƙini a kan ku. Wannan shine abin da ya sanya muka amince, kuma wannan tahiya babu abin da muke zato ko muke neman samu face nasara. Ku saurari jawabin nashi da yayi da yaren Hausa, duk da cewa ma akwai wato yana cakuɗawa da yaren Faransanci a cikin jawabin nashi.
On a le moral. Merci. Donc, on va partir. C'est un raid. Me raid? Babu ɓadda lokaci. Daga nan in mun tashi, on va d'abord directement sur Tigit, qui est la base d'assaut. On va attendre à partir de là-bas, ISR yana zuwa, wanda ke da bombe, hélicoptère suna nan tahe. Tare da su za mu shiga. Mu je mu gurmatsa tare da su. A juya a karya. Kari 10, kayi 10. Il faut qu'on se comprenne. Kari 10, kayi 10. Babu ja baya. Ja baya. Merci. Quel que soit alpha, on va saisir la base. On avance sans idée de recul. Écoutez-moi très bien. La discipline de feu. Abinda ba ka gani,